So kai tsaye za mu je ga bayani dangane da encrypting. Idan an ce encrypting, wato wani abu ne wanda zaka iya samun damar da zaka yi encrypting na hotonka ko bidiyo ko wani document ɗinka ko item. Hanyoyin da ake bi wajen yin encrypting, akwai ana iya bi ta wajen kwamfuta, ko kuma an ce ana iya aiki da kwamfuta wajen encrypting. Sannan haka zalika wayan Android tana ba da damar da zaka yi encrypting nata. Sannan akwai wasu application da suke ba da damar da zaka yi encrypting na hotonka ko kuma bidiyo ko wani abu makamancin haka ko document ɗinka, wato file guda ɗaya kenan. Encrypting yana da matuƙar muhimmanci ta hanyar da zaka iya ɓoye bayananka na sirri ba tare da mutum ya iya ganin sa ba. Ko da zaka bashi wayanka ko kwamfutan ka ya shiga, a matuƙar kayi encrypting na abu, ba zai iya taɓa samun damar da zai iya ganin wannan abun da kai encrypting ba. So a taƙaice dai akwai hanyoyi da yawa da ake bi wajen ƙirƙirar encrypting ko kuma ake yin encrypting akan wayar Android da kwamfuta. So wannan tutorial zai ba mu dama ko kuma za mu yi bayani kan yadda za ka yi encrypting na hoto ko waƙa ko bidiyo ko na makamancin wannan. So na farko, idan kana so ka yi aiki da encrypting ko kuma ka yi encrypting na file guda ɗaya ko document ɗaya ko waƙa guda ɗaya, so kana iya amfani da File Explorer. Idan kana so ka ɗauko File Explorer, ka je Play Store na kan wayarka, za ka yi searching kamar yadda yake a nan, ES File Explorer, kamar yadda yake a nan, ko Explorer. So in ka ɗauko ta, wannan tana da option ko kuma ita za ta baka damar da za ka iya haɗa ire-iren wannan encrypting ɗin ko na makamancin wannan. Tana da matuƙar muhimmanci. Kusan muna gabatar da tutorial akan yadda ake aiki da ita da kuma irin wato abubuwa ko kuma functioning da take da shi. So yau za mu je kai tsaye ga gabatar da yadda ake encrypting na abu da kuma yadda za ka yi da encrypting ɗin shi. So a taƙaice dai, saboda abin yana da faɗi, ba zai yiwu a ce lallai na mun yi bayani complete akan yadda ake encrypting da encrypting ba, amma za mu takaita ko kuma za mu yi squeeze mu yi bayani kan yadda kowa zai gamsu da me encrypting da kuma yadda za ka yi encrypting. Nan cikin File Explorer ne, in ka ɗauko ta ka buɗe, zai buɗe ma kamar yadda yake a nan wajen. In ka ja left side kamar yadda muke gani a nan wajen, wato hagu ko dama kamar yadda muke gani, in ka ja za ta baka damar da za ka ga file ko kuma foldodi da suke cikin wayanka kamar yadda muke gani a nan wajen. So daga nan zan yi selecting folder guda ɗaya wanda na tabbatar da akwai wani abu a cikinsa. Misali, a nan folder Adam, a nan wajen akwai waƙa. Sannan a nan, ko da ke bari ne back ne selecting wata folder guda ɗaya. Bari mu ɗauka folder mai hoto ko kuma mai wani abu makamancin wannan. Misali daga nan akwai hoto kamar yadda muke gani a nan wajen. Idan ina so na encrypting wannan hoton, zan yi marking ɗin shi kamar yadda muke gani a nan wajen. Bayan na yi marking ɗin shi, zan duba daga ƙasa, akwai copy, akwai cutting, akwai delete, akwai rename, akwai more daga nan wajen. So in ka taɓa more, zai baka option kamar yadda muke gani, send, hide, add text da sauransu dai makamantan ire-iren wannan. Daga ƙasan nan za mu ga akwai encrypt. So wannan encrypt shi za mu taɓa, wanda zai ba mu option da za mu iya shigar da wato password kamar yadda muke gani a nan wajen. A wajen sa password ɗin nan akwai, wato zan sa password a nan ƙasan nan ma zan sa password, wanda shine zai bani damar da zan yi encrypting. Idan na yi encrypting ɗin shi, mutum ba zai taɓa ganin wannan hoton ba, zai gan shi as a virus. In ka taɓa shi, zai baka option da zaka shigar da password domin yayi da encrypting ɗinsa, wanda in kai da encrypting shine zai baka damar da zaka iya ganin wannan hoton da kai encrypting. Idan baka sa password ba kuma, babu yadda za a yi ya iya wato buɗewa. In fact, ko da wayanka ta ɓata ko an sace wayanka ko na makamancin wannan, matuƙar akwai encrypting na abu, babu wanda zai iya buɗe ma waya ko kuma ya yi de-encrypting ɗinta har sai ya san password ɗinka ko wani makamancin haka. Sannan encrypting, in kai encrypting, yana da matuƙar wahala a iya ɗaukan bayananka ko sirrinka ko wani makamancin haka. A taƙaice dai, DSS da dukkan wasu abubuwa wanda suke da alaƙa da bayanai na sirri ko surveillance, ana amfani da encrypting information wajen gudanar da aiki. Zan iya tura ma encrypting wanda za ka iya tura office ɗinku, babu wanda zai iya ganin wannan abun har sai idan ya san password ɗinka ko na makamancin haka. So idan ina so na encrypting, zan zo daga nan zan shigar da password nawa, misali kamar yadda yake a nan wajen. Already na yi typing na password ɗina, gashi a nan na shigar da wannan password ɗin. So bayan na gama sawa, direct nan wajen hoton za ku ga ya zama ya yi sakwaɗo, wanda ban da damar da zan ga wannan hoton. Ina so in gan shi har sai na shigar da password ɗina kafin na iya ganin sa kamar yadda muke gani a nan wajen. So zan yi paste na wannan password ɗin da na sa, wanda na sa haka shine zai bani dama da zai de encrypting na hoton, wato zai bani dama da zan gan shi kamar yadda muke gani a nan wajen. So wannan shine hanyoyi da ake bi wajen yin encrypting na abu, hatta bidiyo ko document ko na makamancin haka. Kamar yadda muka yi sa wannan, haka zaka sa wannan, zaka yi encrypting ɗin shi. Sannan haka ake da encrypting. In kai encrypting ɗin shi, zai zama ya shiga kwaɗo kamar yadda wannan yake. Wannan in ka taɓa shi, zai buƙaci da ka shigar da password ɗinka. In ka shigar da password ɗinka, zai buɗe ma. In baka shigar da password ba kuma, bare baka dama da zaka wato da zaka iya ganin wannan abun ba. So Zan dinga gabatar da tutorial dangane da encrypting. Za mu dakata a nan wajen, kasancewan ban so bidiyon ya tsayi. Insha Allah za mu ci gaba da gabatar da encrypting ko bayani akan encrypting a taƙaice. So abin yana da faɗi da yawa tunda ba za a iya cin bidiyo ɗaya ko biyu za a gama shi ba. So da haka za mu faɗaɗa abin. A kasance da Arewa Teach a kowane lokaci. Idan akwai abin da ba a fahimta ba, ana iya tambayar mu a wajen comment box ko a wajen shafinmu na Arewa Teach a Facebook kenan. Sai mu haɗa wani tutorial insha Allah. A kasance da Arewa Teach a kowane lokaci.